Lamba ta ɗaya cikin raina, soyayya ta kina ƙare.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribe sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Duba da tsawon lokaci Umar M. Sharif bai sakan muku albam ba, da yawa dai masoyansa suna cece-kuce a kan wannan rashin sakin albam na shahararren wannan mawaƙi, wato Umar M. Sharif. Kamar yadda aka zazzanta da shi a gurare da dama a kan dalilinsa na rashin sakin albam da wuri. Abin dai da yake gaya wa mutane, shi fitar da albam lokaci ne, to lokacin ne bai ba. Kwatsam kuma sai ga shi ya saki wata waƙa bayan waɗannan zantukan da aka sha yi da shi. Ya zo ya saki wata waƙa tasa mai suna Fanan. Fanan dai waƙa ce wadda duk wani mai jin waƙar Hausa ya san inda waƙar Fanan ta yi shuhura a kafafe ta sada zumunta irin su Instagram, TikTok da kuma yadda aka rinƙa status ɗin waƙar Fanan a WhatsApp da dai kuma dai sauran kafafe na sada zumunta. Bayan shuhura da wannan waƙa mai suna Fanan ta yi, yanzu kuma sai ga wata waƙa tana shirin fitowa mai suna Lamba. Waƙar Lamba ita ma dai waƙa ce wadda da dukkan alamu za ta yamutsa hazo a cikin masana'antar Kannywood. Idan muka ce za ta yamutsa hazo a cikin masana'antar Kannywood, wato muna nufin za ta fi dukkan waɗancan waƙoƙin nasa da ya saki har ma da Fanan ɗin, insha Allahu. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka yi subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Lamba, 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 raina ke ce lamba ta ɗaya cikin raina, soyayya ta kina ƙare.